Kuma ga Ubangijinsu kaɗai suka dogara. Hanyoyin da bawa yake iya tabbatar da cewa imaninsa ya tabbata shine ya zama duk lokacin da abubuwa suka same shi na musiba, musamman ma a lokacin da musiba ta tsananta, to a ga wannan bawan karkatuwarsa ga Ubangiji tana ƙara tsananta. Ba lokacin da bawa yake cikin musiba tana ƙara ƙaruwa kuma yana ƙara janyewa daga Ubangiji, yana karkatuwa zuwa ga wani ba, to yanzu yana ƙara faɗa musibar ta ma da ma tafi musibar da yake ciki tsanani. A lokacin da mutum bayi da lafiya, sai ga yana ganin cewa yanzu kaman ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, Allah bai bashi lafiya ba. To yanzu yana ganin fa ya kamata yanzu ya bar abin da shari'a ta tsara wajen neman magani, ya fara yin wasu dabaru kuma, tunda ya yi na Allah da annabin yana ganin kaman bai warke ba, to bari ya karkatu kuma ya koma wani dabarar daban. A nan kaga bawa yanzu ba ma jinya bace matsalarsa, yana ƙoƙarin rasa imaninsa ne. Da haka lokacin da ake gane asalin bawa wanda yake jingine ga Ubangiji, shi lokacin da ya fada cikin musiba. Wannan musibar da ya fada a ga tana ƙara jan shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, tana ƙara karkatar da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, tana ƙara jingina shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, ba tana nesanta shi da shi zuwa ga Allah ba. Annabi Allah madaukakin sarki yake cewa dukkan bawan da ya zan yana kiyaye dokokin Allah, Allah yana cewa yayi yana yi, ya bari yana bari, Allah ya ce duk halin da ya shiga komin daren dadewa, Allah ya ce zan kawo masa mafita. Komin daren dadewa Allah ya ce zan kawo masa mafita. Kuma Allah ya ce sannan zan azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ya ce dukkan wanda ya dogara ga Allah, ya jingina ga ubangijinsa, Allah ya ce to ubangijin ko ya isan masa. In Allah ya isan maka.